أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. فلله ذكر منه في القلب قد حلا، ودين قويم لم يقصر ولا غلا، وفرع على خير الأصول تأصلا، أريق السجايا في المكارم والعلا، فناهيك من أصل وناهيك من فرع، من القوم لا حق يداء لديهم، لهم شرف أسناه أن كان منهم، فكم أسرة في الدهر أبقى إليهم، أدوف على السؤال هان عليهم، صفوه بلا أتب جواد بلا منع. Falillahi zikirun minhu, ya ce abin mamaki yana gurin Ubangiji, yanda ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama kada hala yayi zaki fil qalbi a zuciyar masoya. Duk inda masoyansa yake yana so jan ambace shi. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, da ya ji ciwo, duk sanda yake so ciwon ya warke mai sauƙi, sai ya faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji ciwon yana yin ƙasa, yana yin ƙasa. Da sahabbai suka je yaƙin Yamama, yaƙi ya musu tsanani. A cikin sahabbai sai wani ya ba da shawara, mu dinga kiran sunan masoyinmu. Shikenan kawai sai gurin ya rude, wa Muhammada, wa Muhammada, kawai haka suka dinga ambato, haka sai suka rusa Musailama. To duk mumini masoyin Annabi alaihi salam ba abin da yake mai daɗi irin ambatansa. Ambaton masoyi ya fi komai daɗi. Shine mala ya ce mamakin lamarin Ubangiji, yanda ambatan Annabi yake yin daɗi a zuciya. Wa dinin qawimun, sannan ambatan Annabi addini ne madaidaici. Lam yuqassir wa lam gala, baka wuce gona da iri ba kuma baka takaita ba. In dai zaka dinga ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kana kan tafarkin Allah madaidaici, baka zame ba. Cewa far'un, Annabi sallallahu alaihi wasallama reshe ne, amma ala khairul usuli, reshe ne daga asali mafi alkhairi. Ta'assala, shi kuma sai ya ƙara zama asalin. Shi reshe ne, wato ɗa da wato yana da iyaye da jikoki, kaga ɗansu ne. Ala khairul usuli, na asali masu alkhairi, wato iyayensa da kakanninsa. Ta'assala, sai kuma ya zama shine asali. Da haka sai ya zama shine asalin ɗaukakar iyayen kuma asalin ɗaukakar jikokinsa sallallahu alaihi wasallam. Shine reshe amma ya riƙe asalin, ya riƙe wanda suka zo a bayansa. Yace ariqus sajaya, mai daɗin ɗabi'u ne alaihi salatu wassalam. Fil makarimi wal ula, ɗabi'unsa suna cikin makarimul akhlaq, ɗabi'unsa suna cikin ɗaukaka, komai nasa maɗaukaki alaihi salatu wassalam. Fanahika min aslin, ya ce kai mamakin asalin nan nasa. Zaka ji a kakanninsa annabuwa ne, annabuwa ne, annabuwa ne, waliyuwa ne, waliyuwa ne, salihiwa ne, su ne iyayensa. Wanahika min far'i, sannan ka kalli tsatsansa, reshen shi ma da ya haifar. Waliyuwa ne, ya ce sharifi ne, waliyuwa ne, sharifi ne. Duk ɗaukakar mutum ba ta cika sai ya raɓi gidansa sallallahu alaihi wasallama. Haka shi ne ya girmama asalinsa, shi ne ya girmama reshensa sallallahu alaihi wasallama. Shi yana tsakiya, ya riƙe asalin, ya riƙe reshen sallallahu alaihi wasallama. Ya ce Annabi ya zo ne min alƙaumi, daga cikin mutanen da La haqqun yuda'u ladayhim, su ba a wulaƙanta gaskiya a gurinsa tun bai zo ba, alayhi salatu wassalam. Kakanninsa su kullum akan gaskiya suke, ba a tozarta gaskiya a gurinsu. Lahum sharafun, suna da ɗaukaka. Yanzu ka kalli Kusayyu da irin abin da ya ka kalli Hashimu, shi Hashimu ma me yasa aka sa masa Hashimu? Ai ba sunansa kenan ba. Ana ce masa Hashimu ne saboda yana gashe sa, ya bankare sa, ya gasa, ce duk mabukaci ya zo ya ci naman sa kyauta. Su kakanninsa gaba ɗaya haka suke, haka suke. Shine ya ce lahum sharafun, suna da ɗaukaka. Asnahu, amma fa sun ƙara ɗaukaka, an kana minhumu, saboda daga cikinsu yake. Ba su ne suka ƙara ɗaukaka tasa ba, shi dama maɗaukaka ne, shi kuma ya ƙara musu ɗaukaka, alaihi salatu wassalam. Ya ce fa kam usratin, ɗabi'a da yawa, fiddahari abqa ilaihim, ta wanzu a cikinsu tsawon zamani. Wato tun kafin ya zo alaihi salatu wassalam dama mutanen kirki ne, kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. To da ya zo sai ya ƙara musu ɗaukaka. A ɗufun alas su'ali, mai jin ƙan mai roƙo. Wato in mai roƙo ya zo haka zai ji kansa, ya taro shi gare shi, ya ba shi kuma ya lallashe shi, alaihi salatu wassalam. Shi ba iya bayarwa yake yi ba, in ya bayar kuma sai ya lallashi wanda ya ba ɗin. Shine ma'anar aduf. Hanin, mai jin kai, alaihimu, a gare su, su masu roƙo ɗin, ya tausaya musu, ya ji kansu, ya taimake su, alaihi salatu wassalam. Safuhun, mai rangwame, bila atibin, baya tuhuma, baya tuna maka taɓa mai laifi. In yi ma rangwame kawai yayi maka, ba za a taɓa tuna cewa a baya ga abin da kai ba. Da ba zai yi wa wani afuwa ba, wallahi da bai wa Hindu afuwa ba, da Hindu da ba ta tsira ba. Amma duk abin da ta yi, da ta zo ta ce na tuba, sai ya karɓe ta, alayhi salatu wassalam. Kuma bai ƙara kallanta da wannan abin ba. Ta yi masa abin da sai da ya zub da hawaye, amma da ta tuba ta zo ta tsauna a gabansa, sai ce an miki afuwa. Kuma daga ranar bai ƙara tuna wa Hindu ga abin da ya faru ba. Kaga ita ta sa aka kashe masa baffansa, aka cire hantar baffanta, aka tattauna ta, aka yi masa musula, ya zub da hawaye, ya yi rantsuwa akan sai ya rama akan mutum 70. Allah ya ba shi haƙuri, ya ce na haƙura. To sai ga ita wadda ta sa aka yi abin ta zo ta zauna a gabansa, ta ce na tuba, ban san haka kake ba. Ya ce an ƙyale ki. Ba a ƙara kallanta da wannan abin da ta yi. Wanda aka sa ya yi aikin shine Wahashi, shi ma ya zo gabansa ya zauna, ya ce na tuba, ba san haka kake ba. Shi ma ya ce an ƙyale ka, je ka. Ba a ƙara tuna masa abin da ya ba. To haka yake alayhi salatu wassalam. Duk ɗanyen aikin mutum inda ya zo shikenan ya ruwa tashi. Allah Abu Sufyana shekara 21 na neman ran Annabi alayhi salatu wassalam, shekara 21 ba. Amma ran da ya zo gaban sa ya zauna, sai gashi lallaba shi ma ake yi musulunta. Wallahi sai gashi ana ɗaga mai daraja, ana manta kala baita Abi Sufyana faqad amina. Duk wanda muka bi shi ya shiga gidan Abu Sufyana ya tsira. Wato wai gidan Abu Sufyana ya zama gurin sha, ya zama gidan aminci. Abu Sufyana ya ce kai, ya ce bawan Allah nan dole in bi shi, ce dole in bi shi, ya ce in ban bi shi ba wallahi sai na karye. Duk abin da zan yi in ga bayan sa na yi. Yau ya samu dama a kaina, ya san ba na san sa, ban bi shi ba. Amma ba faɗa yake a min hukunci ba, kuma yana da ikon ya sa amun. A'a, a hakan ma ƙara ɗaga ne yake yi. Ce to me kuma ya rage? Sai ce ya bi. Ya aka yi da Safwanu ɗan Umayya. Safwan an samu damar a kansa, ya tsorata ya gudu. Annabi ya ce an mai afuwa. Ɗan aiken ya ce in na faɗa mai da baki ba zai yadda ba. Ya ce ga rawani na kai masa, an ba shi rawanin da ya buɗe maka da shi, shi aka ba Safwan.
A lokacin Safwani kin annabin yake yi alaihi salatu wassalam. Aka kai masa rawanin ya dawo, ya zo ya ji a bakin annabin eh an masa afuwa. Har a lokacin bai musulunta ba, kuma ya ce duk duniya ba wanda ke irin annabi. Aka tafi da shi yaƙin Hunainu, ya biyo annabi yaƙin, ya ba da kayan hayan makamansa, da in an gama yaƙi a damai da su kuma a biya shi. Amma ya ce har a gurin yaƙin burinsa ya ga an wa annabi alaihi salatu ɗanyen aiki. Kuma annabi faɗi ya san da wannan, ma ba a ce wa Safwanu komai ba. Aka gama yaƙin, aka yi nasara, aka samu ganima, aka dawo mai da makamansa, aka biya shi ladan hayar da aka ɗauka. Har a yanzu annabi yake ki, kuma annabi ya sani. Amma lokaci ɗaya annabi ya ba shi kyautar raƙumi 100, Safwani ya karɓa. Ya ce wannan ɗarin bata cire mai ƙin annabi ba, dan kusan ba da wasa yake ƙiyayyen ba. Annabi ya ƙara mai 100, 200, ya karɓa, ya yi godiya, amma ƙiyayya tana nan. Annabi ya ƙara masa 100, ya zama 300. Nan take kun fa ya kuna ta yi aiki. Duk wannan ƙiyayya sai ta juya ta koma soyayya. Ya ce a yanzu da zan ga mahaifina zai taɓa ka, wallahi sai na kashe shi. Sai ya dawo masoyi. Ƙiyayya gaba ɗaya ta fita. Sai kuma Safwan ya zama masoyi. To haka annabi alaihi salam yake. Sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anar safuhun bila atibi. Yayi rangwame babu tuhuma. Duk abin da kai ba za a ƙara tuhumar ka ba. In dai ya ma rangwame ta zauna. Alaihi salatu wassalam. Ran da aka shigo Makka, ya keɓe, ya ware iya mutanen da duk inda aka gansu aka kashe su. Ce ragowar wanda ya shiga gida ya kulle ya tsira, wanda ya gudu gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya tafi Baitul Haram ya tsira. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya taho, sai ga uwarsa Ummu Hani ta ce Ali wane na bashi amana, yana cikin aminci na, duk inda aka gan shi ka a taɓa shi. Sayyidina Ali ya ce ke awa, ce annabi ya gama gaya mana wanda za mu ƙyale, ya gaya mana wanda ba za mu ƙyale ba, ce aikinsa kuma muke yi. Ce in dai ba annabi ne ba mutum aminci ba, ba wanda za mu saurara. Sai ta wuce gurin annabin alaihi salam. Tana zuwa ta tara yana wanka alaihi salam. Nana Fadima tana gadinsa. Annabi ya gama ya fito, ya ce Ummu Hani ya akai? Ta ce Aliyu na ce na bawa na kariya, ya ce wai bai bayar ba, shi ne na zo in gaya ma. Sai ce ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Ce duk wanda kika ba kariya mun ma mun bashi, duk wanda kika ce a ƙyale na ce a ƙyale shi. Bai fa san waye ba, bai san wa take so ta ba kariya ba, amma ya ce kowaye in kika ce kin ƙyale shi, ni ma na ƙyale shi. Sallallahu alaihi wasallam. Shine safuhun bila atib. Shi ne kawai yayi afuwa, yayi rangwame, a shiga aljanna kawai shine a gabansa. Alaihi salatu wassalam. Safuhun bila atib. Sannan jawadun bila man'i, kuma kyauta babu ruwa, kawai a bayar, a bayar, a bayar. Alaihi salatu wassalam. In ya baka, ya baka, ka dawo, ba zai ce ɗazu ka zo ko jiya ka zo ba, so yake ma ka dawo, ya baka ya ƙara maka. Alaihi salatu wassalam. Har ma aka ce dena ya faɗa, ya ce ba dan haka Allah ya aiko ni ba, ce dan in bayar Allah ya aiko ni. Alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.